Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Littafin Bakandamiyar Gumurzu kashi na huɗu. Kuna sauraron littafin ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Za mu ci gaba. Tungar da Basadaukiya ta ja a gaban Sadauki Salka shi ne ya yi sanadiyyar tashin wata matashiyar ƙura. Tsayuwa ta yi irin ta sadaukai mata, hannunta na dama na riƙe da zabgegiyar takobi, ta ɗora ta a kan kafaɗarta, yayin da hannunta na hagu ke riƙe da faffaɗan madaidaicin ƙugunta. Ta zuba wa Sadauki Salka daradaran fararen idanuwanta tana mai masa wani irin murmushi mai nuna tsantsar yadda da kai, haɗe da raina abokin gaba. Karon farko da ta buɗe baki ta fara magana cikin wata zazzaƙan murya. "Sadauki Salka, baƙin dutse ko? To yau ko baƙin ƙarfe kake, ni Basadaukiya na ci alwashin sai na ladabtar da kai. A yau ne watan jin kunyarka ya kama. A yau sai ka amshi hukunci na zaluntar bayin Allah da ƙwace musu dukiyoyi da kake yi. Tabbas kai gagarabadau ne a wannan nahiya, tun da ka gagari sarakuna, attajirai, matsafa da sadaukai. Ka maida da yawa daga cikinsu marayu, wasu ka yi sanadiyyar karyewar tattalin arzikinsu. Don haka a yau ni Basadaukiya sai na ɗaukar musu fansa, sai na sa zukatansu farin ciki, sai na sa ka zama abin dariya ga al'ummatai da ke wannan nahiya, sai na tsawar da Sadauki Salka ya daka wa Basadaukiya ce ta sa ta dakata da maganar da take yi. Haƙiƙa Sadauki Salka ya gama fusata, domin saboda tsananin fusata har wani baƙin hayaƙi ne ke fita daga hancinsa kamar ba ɗan adam ba. Cikin wata kakkausan murya marar daɗin ji ya fara magana, "Ke yarinya, idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri. Wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi. Sadauki Salkan da kika sani a da ba shi ba ne a yanzu a gabanki. A zatonki ba ni bibiyar duk wani motsi naki? Kina 'yar shekara 10 yarana sun haɗu da ke a dajin da ke iyakar wannan ƙasa taku yayin da kika fita farauta. Ke ce mutum ta farko da kika mana ɓarnar da ba zan taɓa mantawa ba, domin kin kashe man ɗan uwa yayin da kuka yi arba har suka yi ƙoƙarin yi maki fashi, tare da ƙoƙarin cire maki ƙyallen da kike rufe fuskarki. Tun daga nan na fara bibiyar al'amuranki. Bayan nan mun fara haɗuwa da ke karo na biyu lokacin kina 'yar shekara 12 a daji inda muka fafata ƙazamin yaƙi a tsakaninmu, amma babu wanda ya nasara. Daga nan ba mu ƙara haɗuwa ba sai yanzu da muka haɗu a filin wannan gasar. Ki sani kamar yadda kika yi mummunan tanadi a kaina, yadda kika yi mummunan tanadi a kaina, ni ma haka ne miki mummunan tanadi. Don haka idan baki shirya ba ma ki shirya, don ga maza nan bisa kanki." Nan take Sadauki Salka ya zara wasu adduna guda biyu haɗe da kwarara wata uwar kururuwa wadda sai da ta sa 'yan kallo suka rufe kunnuwansu. Ba tare da ɓata lokaci ba ya falfalo da azababben gudu. Saboda tsananin gudun da yake yi har wata guguwa ke take masa baya. Ita kuwa Basadaukiya zuba masa ido ta yi tana mai masa murmushin mugunta, ko zare takobinta ba ta yi ba. Sai da ya rage bai fi taku uku ba Sadauki Salka ya isa inda Basadaukiya ke tsaye, sai ya daka wani wawan tsalle haɗe da ɗaga addunansa guda biyu sama cikin mugun nufin aniyarsa ya yi wa Basadaukiya farat ɗaya ya galgala namanta. Idan ka yi duba ga duk wanda ke wannan fili, za ka ga ya zazzaro idanuwansa cikin tashin hankali da kaɗuwa, domin tuni sun sadaƙas cewa ƙarshen Basadaukiya ya zo. Sai dai kafin wannan sara ya isa gare ta, cikin tsabar zafin nama kamar walƙiya, ta zara takobinta ta kare wannan sara cikin ƙwarewa da tsantsar jarumta. Ganin abin da ya faru ne ya sa 'yan kallo suka ɗau ihu haɗe da jinjina a gare ta. Shi kuwa gogon naka wato Sadauki Salka, ƙara fusata shi wannan ihun na 'yan kallo ya yi. Nan take suka rugunsume da azababben yaƙi cikin baƙin zafin nama tamkar walƙiya suke kai wa junansu sara da suka. Kai har da ma mangara da kai duka haɗe da halbi da ƙafafuwa. Nan da nan suka tashi hankalin filin, su kuwa 'yan kallo wannan faɗa annashuwa ya sa su, domin kuwa faɗa ne na mazan jiya wanda aka jima suna baƙin artabu haɗe da turmutsutsu da mazaje.
Ganin an ɗauki lokaci ana wannan gumurzu babu wanda ya samu nasarar koda lakutan jikin ɗan uwansa, ya sa wannan jarumai biyu ƙara fusata haɗe da tunzura. Fusatarsu da tunzurarsu ce ta sa wannan yaƙi ya ƙara caɓewa haɗe da cukurkuɗewa. Kowanne daga cikinsu ya ƙara zage dantse haɗe da buɗewa abokin karawarsa salo-salo na ƙofofin masifar yaƙi. Cikin baƙin zafin nama da juriya ta ban mamaki suke kai wa junansu sara da suka haɗe da dukan junansu hannu da ƙafa. Duk wanda aka kai wa sara ko suka yana kaucewa ko ya kare, kafin ya maido martani sai ka ga an kai masa duka da hannu ko da ƙafa. Amma sai ka ga kamar walƙiya ya kare ko ya kauce cikin ƙwarewa da bajinta, sai ka ga shi ma ya mai da raddi ga masifa da masifa ta yi masifa. Wannan jarumai suka ga iya yaƙi yana neman zuwa ɗaya, sai kowa ya fara tunanin canza salon yaƙi domin ya samu damar lahanta ɗan uwansa ba tare da an kai ruwa rana ba. Hakan ce ta sa kowanne daga cikinsu himmatuwa haɗe da ƙara zage dantse wajen sabke wa ɗan uwansa salo-salo na masifar yaƙi. Ana cikin wannan turmutsutsu ne sai Basadaukiya ta shammaci Sadauki Salka, ta daka wani uban tsalle haɗe da juyawa a sama sau uku. Sannan ta dire nesa kaɗan da inda Sadauki Salka ya ja tunga, sannan ta gyara tsayuwarta haɗe da yin murmushin mugunta haɗe da raini wanda yake nuni da cewa wuyar aiki ai ba a ma fara ba, domin wannan yaƙi da suka yi kamar sharar fage ne. Shi kuwa Sadauki Salka wani irin kallo ya yi wa Basadaukiya wanda ke nuna cewa wai wannan yarinyar da me take taƙama ne? Ba a yi aune ba sai ganin Basadaukiya aka yi ta yi shigar tsalle sama haɗe da ware hannayenta kamar mai fuka-fuki. Haka ta sulmiyo ƙasa ta yi diran mikiya a kan Sadauki Salka. Bai yi aune ba sai ganin ta yi a saman kansa. Kafin ya yi wani kyakkyawan yunƙuri, tuni ta kawo masa wani bahagumen sara cikin zafin nama ya kare, amma kafin ya ankara tuni ta sanya gwiwar ƙafarta ta masa wani wawan duka a fuska. Duk da ya yi ƙoƙarin kaucewa, amma sai da ta yi nasarar samun gefen fuskarsa. Wannan ne ya sa Sadauki Salka ya ji wani azababben raɗaɗi ya ratsa masa ƙwaƙwalwarsa. Duk da haka abin bai tsaya nan ba, domin kuwa Basadaukiya wulƙila jikinta ta yi haɗe da juyowa ta ƙara kawo masa wata wafta kamar shaho. Haka Basadaukiya ta kai wa Sadauki Salka sara, duk da ya yi saurin duƙewa haɗe da juyo, hakan bai hana Basadaukiya samun damar yanka shi a kafaɗa ba. Kafin ta dire da ƙafafuwanta nesa kaɗan da inda Sadauki Salka yake. Wannan tsananin jarumta da bajintar Basadaukiya ce da ta yi ya sa 'yan kallo wanda suka haɗa da al'ummar aljannu, dodanni da mutane ihu haɗe da tafi. Su kansu hamshaƙan sarakuna da suke zaune a wannan fili sai da suka yo mata jinjina domin ta burge su matuƙa. Shi kuwa gogon naka, wato Sadauki Salka, fusata ya yi, zuciyarsa ta ƙufulo, gashin jikinsa ya mimmiƙe, idanuwansa suka ƙara ja, jijiyoyin jikinsa suka fito suka yi burɗa-burɗa. Idan ka gan shi a wannan hali da yake ciki, za ka iya cewa yana ɗaya daga jikin manyan dodannin da suka halarci wannan gasa. Saboda gaba ɗaya ya rikita cikin tsananin fusata da ƙunar rai, ya shafa kafaɗarsa ya ga jini. Cikin ransa ya ce, tabbas ko yanzu aka raba wannan faɗa, wannan yarinyar ta mana abin da babu wani sarki da ya taɓa mani. Don haka idan har ban mata kisan wulaƙanci ba, to ba zan taɓa hucewa ba. Nan take ya gyara tsayuwarsa haɗe da wurgi da takobinsa yana mai ya fito Basadaukiya alamun su gwada 'yar ƙashi. Hakan ta sa Basadaukiya ta fallo da gudu tana mai soke takobinta a jikin kufenta, tana zuwa gab da Sadauki Salka ta daka tsalle da niyyar ta yi masa ɓarin makauniya. Shi kuwa Sadauki Salka tsayawa ya ƙyam yana kallon ta, sai da ƙafarta ta zo gab da sukarsa, cikin baƙin zafin nama ya cafke ta, ya wulwula ta sau uku a sama yana fyaɗa ta da ƙasa. Ya ɗaga ƙafarsa ya make ta sai da ta yi sama sannan ta faɗo ƙasa cikin galabaita, hannunta na dafe da ƙugunta. Ta yunƙura za ta tashi amma ta kasa saboda tsananin buguwa da ta yi. Nan take hankalin kowa da ke wannan fili ya tashi, murna ta koma ciki. Sadauki Salka ya nufi Basadaukiya yana tafiya cikin taƙama da fusata, yana mai ɗaukar takobinsa haɗe da yi mata murmushin mugunta. Ganin irin murmushin da Sadauki Salka ke mata ne ya sa ba shiri ta miƙe haɗe da ƙara zare takobinta, domin ta tabbata in har ta bar Sadauki Salka ya iske ta a wannan hali da take ciki, Kashinta ya bushe. Domin ranta kawai zai nema. Nan take ta ɗaga takobinta ta buga wata uwar kururuwa haɗe da fallowa da gudu. Hakan ce ta sa shi ma to hakan ce ta sa shi ma Sadauki Salka ya ɗaga addunansa biyu ya fallo da gudu yana mai ruri mai tsorata ƙananan sadaukai. Tabbas duk wanda ke wannan fili ya tsorata da wannan haɗuwa da za a yi. Saboda sun san cewa idan har aka yi wannan haɗuwa dole ne a samu matsala. Haƙiƙa ba ƙaramin tashi hankalin waɗannan jarumai ba ya yi. Ba komai ya sa hakan ba face ganin wankin hula na ƙoƙarin kai su dare. Hakan ce ta sa kowanne daga cikinsu ya ƙara fusata kamar haɗin baki. Nan take kowanne daga cikinsu ya yi watsi da makamin da ke hannunsa. Hakan na faruwa Basadaukiya ta dunƙule hannunta haɗe da kwantsama wata uwar kururuwa ta falfalo da azababben gudu tana mai tunkarar Sadauki Salka. Cikin mugun nufin aniyarta ta ƙare saboda tsananin ƙarfin gudu da take ne ya sa har wani tashi sama take. Ganin hakan ce ta sa Sadauki Salka shi ma ya dunƙule hannunsa haɗe da kwarara wata uwar kururuwa yana mai dukan ƙirjinsa da hannuwa biyu. Kafin ya fallo da gudu shi ma zuciyarsa cike take da mugun nufi. Suna kusan haɗuwa sai kowanne daga cikinsu ya dako uban tsalle yana mai kai wa ɗan uwansa mugun naushi. Kowanne cikin zafin nama ya kare. Kafin su silmiyo ƙasa suna dira suka kacame da wani azababben yaƙi mai taken ƙarshen tika-tika tik. Haka suka dinga jibgar junansu kamar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Ana cikin wannan baƙin gumurzu ne Sadauki Salka ya shammaci Basadaukiya ya gabza mata wani mummunan naushi a ciki kamar an janye ta haka ta yi tsalle ta tumu da ƙasa a can gefe. Tana mai dafe cikinta cikin galabaita domin ko numfashinta ma da ƙyar yake fita. Kafin ta dawo cikin hayyacinta ne Sadauki Salka ya ƙara dako tsalle daga inda yake, ya ƙara shaƙar wuyanta yana mai ɗaga ta sama. Nan take ta fara wutsul-wutsul tana mai kakarin mutuwa. Tabbas wannan shaƙa da Sadauki Salka ya yi wa Sadaukiya ba ta wasa ba ce. Ya kalle ta yana mai mata wani murmushi mai ɗauke da tsabar zunzurutun mugunta ya fara magana cikin izza. Haba yarinya, wa ya faɗa maki ana zama wani a banza? A zatonki a banza na buwayi sarakuna, matsafa, sadaukai da jarumai na wannan nahiyar? Tabbas a yau ne zan zare maki numfashinki, sai na miki kisa mafi muni wanda a tarihin duniya ba a taɓa yi wa wani irin shi ba. Yana zuwa nan a maganarsa ya ƙare shaƙe ta, nan take idanuwanta suka fito, numfashinta ya sarƙe ta fara jiyo ƙanshin mutuwa. Ganin haka ya sa alƙalan gasa suka fara shirin kaɗa ƙararrawar da ke nuni da tsayarwar wannan gasa. Sai dai kash! A daidai wannan lokacin ne Sadauki Salka ya jimƙe hannuwansa na hagu, nan take wata koriyar wuta ta bayyana. Bayyanar wannan koriyar wutar ce ya sa kowa da ke wannan fili ya tsorata yana mai dafe ƙirji, domin duk wanda ya san labarin Sadauki Salka to ya san bala'in wannan wuta tasa. Domin da wannan sirri na koriyar wuta ne ya fitini sadaukan jinsin mutum, aljan kai har da ma dodanni. Ganin wannan koriyar wuta ya sa Sarki Nawwar saurin miƙewa. Kafin hannun Sadauki Salka ya isa kan Basadaukiya, tuni Sarki Nawwar ya nuna Sadauki Salka da yatsarsa. Nan take wata iska mai ƙarfi da sauri ta yi sauri ta suri Sadauki Salka ta yi hajijiya da shi sannan ta damfara da ƙasa. Ganin haka ne ya sa yaran Sadauki Salka wanda suka shiga cikin 'yan kallo suka saje da su tashi tsaye haɗe da zare makamansu, sai dai kash, ba su samu damar idda nufinsu ba, suka ja suka tsaya cak sakamakon tsawar da suka ji haɗe da rugugi inda ƙasa ta rinƙa girgiza kamar za ta rubta. Hakan ce ta ba filolin da suka tokare rufin da ya zagaye fadar fara zabtarewa suna danne 'yan kallo. Duk wannan bai isa ba, bayyanar baƙar inuwar da ta lulluɓe dukkan filin ita ta ƙara sa 'yan kallo durƙushewa, inda wasu suka faɗi haɗe da dunƙulewa waje ɗaya cikin firgici da kaɗuwa haɗe da tashin hankali. Hakan ce ta sa suka ɗaga kawunansu domin ganin masifar da ta haifar da wannan bala'i. Abin da suka gani ne ya sa su ƙara gigicewa haɗe da firgicewa, wanda da yawa daga cikinsu sai da suka yi da na sanin ɗaga kawunansu sama da suka yi.
Shi kuwa uban gayyar, wato Sarki Nawwar, tashi tsaye ya yi karon farko da tsabar tsoro da tashin hankali ya bayyana a fuskarsa ganin mawuyacin halin da mutanensa suka shiga. Ba shiri ya tafa hannayensa, nan take baƙin labulen da ya nannaɗe kansa tun farkon wannan gasa ya ƙara bayyana, ya yi wa 'yan kallo hijabi. Su kuwa manyan gayyar ko a jikinsu wai an yaƙushi kakkausa. Ƙara gyara zama ma suka yi, sai dai dakarunsu da suka zo gabansu suka ja daga suna masu raba idanuwa saboda tabbatar da tsaro. Ba komai ne ya yi sanadiyyar afkuwar wannan bala'in ba face bayyanar haɗaɗɗiyar baƙar rundunar da ta ƙunshi jinsin mutum da na aljan. Babban abin tashin hankali haɗe da na firgici ga wannan baƙar runduna shi ne baƙin ƙaton mummunan aljani da ke jagorantar wannan baƙar runduna. Domin duk wanda ya kwana ya tashi a duniyar hatsabibancin jarumta, to ya san aljani Fargam. Aljanin da baya da shekara 62 shi ke riƙe da kambun jarumta na duniyar baƙaƙen aljannu. Tabbas dole sunan aljani Fargam ya watsu a duniya idan aka yi duba da irin gwagwarmayar da ya jima yana yi da hatsabibai. Duk da Sarki Nawwar ya sanya shaki da labulen tsafi tsakanin 'yan kallo da aljani Fargam, amma kallon farko da 'yan kallo suka masa sai da ya sa da yawa daga cikinsu sumewa, masu ƙaramin ciki kuwa suka yi ɓarinsa, masu ƙarfin hali ne daga cikinsu suka durƙuce haɗe da ƙara dunƙulewa waje ɗaya. Tabbas kallon aljani Fargam ma kanshi babban tashin hankali ne ga ƙananun sadaukai. Cikin murya mai amo wadda take ɗauke da tsantsar amon izza da buwaya irin ta mazajen jiya, ya fara magana cikin isa da taƙama. Sarki Nawwar mai daular Ruma, sarkin da ke burin zama sarkin sarakan duniya, tabbas ka ɗebo ruwan dafa kanka, ka ɗebo kanka aikin da ya fi ƙarfinka. Duk da cewa duniya ta shaida kai ma sadauki ne kuma hamshaƙin matsafi wanda ake damawa da shi a duniyar tsatsuba. Amma ka sani ba a zama sarkin sarakai a banza, kuma kana zaune a gida. Ko Sarki Sahibul Khairi bai kai wannan matsayi ba sai da ya bar karagarsa, ƙasarsa, ya shiga duniya ya yi gwagwarmaya da hamshaƙan baƙaƙen aljannu da mutane, wanda suka amsa sunansu a ɗabibai, kuma gawurtattu kamar irin Sarki Barusa da matarsa, sannan ya kai wannan mataki. Sai kai kake tunani da sa rai cewa za ka taka wannan matsayi kana zaune a gida? Haƙiƙa ka yi kuskure duk da cewa ka taɓuka wani abu, sai dai kuskurenka ɗaya shi ne da ka sanya yaudara da ha'inci a cikin lamuranka da bokanka. Wannan shi ne babban kuskuren da kuka tafka kai da bokanka. Na san za ka yi mamakin ta yadda na san wannan babban sirri naka duk da cewa ka yi amfani da layarka ta ɓata wajen ɓoye wannan sirri, wadda a tunaninka idan har ka yi amfani da ita kaf duniya babu wani mahaluki da zai iya wannan sirri naka. Wannan ne dalilin da ya sa ka tara wannan hamshaƙan sarakuna da matsafa jarumai daga sassa daban-daban na duniya, duk da cewa kowannensu sai da ya bincike akan wannan gasar kafin ya taho, amma babu wanda ya samu damar ganin wannan sirri naka. Tabbas wannan sarƙa taka tana ɗaya daga cikin abubuwa biyar mafi daraja a duniya. Amma idan ka yi duba da matsayin da na taka a duniyar tsatsuba, wannan ba komai ba ne. Ka sani shi ilimin tsafi kogi ne da kowa ke kamfato iyakar iyawarsa. Ba dole ba ne abin da na ɗauko ya yi daidai da wanda ka ɗauko ba. Wannan ne dalilin da ya sa tun lokacin da aka fara wannan gasa nake bincike a kanta. Daga ƙarshe na gano akwai wani babban sirri da ke ƙunshe da ita. Yayin da na matsa bincike sai na gano babu yadda za a yi in gano wannan sirri sai na haɗa jinin jinsi huɗu na zuba shi a kwatarniyar tsafi na. Sannan in haska wannan jinin da madubin tsafi na in ga wannan sirri. Ganin haka ne yasa na zo wannan birni a sirrance na haɗu da aljana Zabariya. Daga jinsin dodanni kuwa na nemo su Dodo Zalkim. Jinsin mutane na nemo Sadauki Saljam. Na musu bayanin komai inda suka amince kowanne ya zuba jininsa a wannan kwatarniya tawa ta tsafi. Sannan muka kamo wani bijimin zaki muka yanka shi muka zuba jininsa a wannan kwatarniya. Hakan na faruwa sai na fiddo madubin tsafi na na haska wannan jini, sai ga hotonka da na bokanka ya yi da kuke tattaunawa a kan tsafin da kake so ka haɗa wanda za ka zama sarkin sarakuna, ka gallabi mutum da aljan daga wanda hakan ba zai yiwu ba har sai kun mallaki jini Ɓallen ƙashi da haƙoran manya-manyan sadaukai da haɗabiban jaruman da suka gagari duniya a wannan zamanin ne. A wannan zaman ne kuka samu matsayar cewa za ku aika takardar gayyata zuwa ga sadaukai, jarumai da manya-manyan hamshaƙan sarakuna. Kai, ya isa haka, Sarki Nawwar ya daka wa aljani Fargam tsawa cikin wata kakkausan murya mai cike da tsabar ɓacin rai da fusata, haɗe da hasala. Idanuwansa sun yi jawur, jikinsa sai tsuma yake. Karon farko da Sarki Nawwar ya fara magana cikin murya mai amo, haƙiƙa ka cika hatsabibi kuma tantiri. Da lokaci ɗaya ka tono babban sirrin da na jima ina ɓoyewa. Ka cutar da ni, ka katse mani babban burina na duniya. Haƙiƙa ka yi nasarar tsaida wannan gasa, sai dai baka isa ka hana ni cika wannan burin ba duk rintsi duk tsanani. Ko da za ta kai mu ga yaƙar juna, sai na idda cika burina. A yanzu na mallaki ɓallen ƙashin Sadauki Salka lokacin da aka karya shi a ƙafa. Ina da haƙorin aljana Zabariya yayin da aljana Zulma ta naushe ta haƙorinta guda na gaba ya fita. Ina da ɗigon jinin Dodo Zalkim da Dodon Kalkus. Yanzu abin da ya rage shine in mallaki ɗigon jinin shahararrun jarumai na guda uku wanda suka fito daga dauloli uku. Su ne daular Hindi, daular Asiya da daular Kisra. A yanzu haka ina da ɗigon jinin Sadauki Salka wanda kowa ya san haifaffen ɗan daular Habasha ne. Sai kuma jinin Basdokiya wanda ita kuma kowa ya san haifaffiyar daular Rumawa ce. Waɗannan dauloli su ne dauloli mafi girma da ƙarfi, yawa da shahara a duniya. Idan har na kammala haɗa wannan abubuwan ne, zan haɗa da jinina da na matata, sannan in haɗa da farin ƙarfe mai daraja ta farko a duniya wanda ake haƙowa a ƙasar kogin Nil, wanda tuni na mallake shi. In sana'anta karagar mulki wanda duk wanda ya hauta sai ya shahara, ya tumbatsa, ya gallabi al'ummar mutane ta aljannu, kai haɗa ma da dodanni. Sai ya kafa tarihin da har duniya ta naɗe ba za a daina tuna shi ba. Sai ya kasance sunansa kaɗai idan aka faɗi sai mutum ya girgiza. Sai kowane sarki da ya shahara a duniya ya zo ya durƙusa a gabansa, sannan babu wanda ya isa ya hau karagar sai jinina. Kai, dakata, ya isa haka. Sarki Alkasim ya katse Sarki Nawwar cikin murya mai cike da ƙarfin izzar mulki da tsabar jarumta ya fara magana. To mu makaranta hukumance masaurara, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na huɗu. Littafin Bakandamiyan Gumurzu, littafi na littafin Umar Abdulhadi Mati. To za a yi mana haƙuri na a cikin littafin za ku dinga jin mistake, ina ɗan yin mistake, wato ana samun typing error ne daga cikin document na littafin, sai da haƙuri. Kuma sauraron littafin ne daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya da 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Mun gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode,